Bismillahir Rahmanir Rahim. Fyaɗe. Kashi na 23. A hankali Aisha Farida ta janye jikinta daga gurin. Tana miƙiya ba tare da ta ce masu komai ba, ta nufi ɗakinta. Hankalinta a tashe, zuciyarta na buga mata da ƙarfi da ƙarfi. Shiga ta bedroom ɗin ya sa ta saurin rufe ƙofar tana sakaki. A hankali tamkar mara jini a jika, ta nufi ƙayataccen gadon tana faɗawa tare da fashewa da wani irin kuka bai tattare da rauni da tsima zuciya. Kuka take tana cira tamkar wacce take ban kwana da duniya, wanda ta ɗauki tsawon lokaci tana yin sa. Kamin daga bisani wani nannauyar bacci ya gaba da ita mara daɗi. Bangaren su mama kuwa, ganin Aisha ta miƙe ne ya sa mama Lantana buɗe baki za ta mata magana, amma sai Mam Aslam ta dakatar da ita tare da cewa, "Bar ta huta, kin san jikin majinyata. In dai dan ni ce, to yanzu muka fara haɗuwa da Aisha, nan gaba kaɗan ma sarika za ta zama gare ni ai." Barmashi su mama suka yi, kama mama ta zauna, suna ci gaba da taɓa firar tasu ta manya. Bangaren Aryan kuwa, ko da ya isa kamfaninsa a jiya, babu abin da ya face tijara da cin mutunci, wanda a da tunanin Miss Lily ta ɗauka wani kyakkyawar saƙo zai bata, sai ta tadda tijara. Duk wasu kamfanin da suke neman haɗin gwiwa ya sa a fitar masa da takardunsu, a cewar su baya buƙata. Tunda ya iya rasa farin cikinsa, so he is ready to lose everything in his life. Rasa gane kan gadonsa suka yi, inda Miss Lily ta koma tunanin anya Aryan yana cikin natsuwarsa kuwa? A gadonta kuma a saninta ta san ya san benefit ɗin da za su samu da wa'annan kamfanonin, amma yake wannan cin mutunci. Tabbas ba dan ta san shi ɗin kawai kwarto ba ne sexy boss ba, to da ta yi masa tunanin ko ya fara ɗan kwalɓewa ne. Haka sai da ya wujijjiga ta, ya wujijjiga su, sannan ya baro kamfanin yana nufuwa gida. Tunda ya dawo part ɗin mama ya nufa tare da shigewa bedroom ɗin nan bai kuma ƙara fitowa ba, don ko da mama ta masa maganar breakfast da safe, ce mata ya su yi kawai, babu shi kawai yana aiki ne. Sai da mama ta yi jim kaɗan don ta ga sauyi sosai daga tare da shi ɗin. Kana daga bisani ta fito tana aika masa da karin kumallon nasa har inda yake. Karfe 11 na rana Hajiya Kaka ta kira Daddy Marshal da kuma Baba Bala da Abban Jos, kanin Daddy na family, inda ta ba su shawara akan yadda auren za ta kasance. A cewar ta, a fara samun yarinyar, wato Aisha Farida, a tambaye ta. Daga zarar ta amince, to kara tsaya ɓata lokaci. A satin a sanyan da za a ɗaura aurenta da Nawas. Daga baya sai a yi maganar tarewa, in ya so ta kammala karatun nata sai ta bar mijinta a yi shagali sosai. Tun fara maganar Hajiya Kaka, Daddy Marshal ya na'am da maganar, wanda bayan sun gama tattaunawa ne Daddy na fita yasa aka yi masa kiran Nawas don ya ƙara gasgata zancen daga bakinsa. Wuraren ƙarfe 2 na rana wannan rana ne Aisha ta fito cikin shigar ta normal, dogon riga ce wacce tsadarta ba za ta haura 12K ba. Gashin kan nan nata duka babu gyara. Ga wani irin kallo mama Lantana ta mata, wacce take take fitowa daga kicin. "Aisha, lafiya na ganki haka kuwa? Ko dai jikin ne?" Kallon mama Lantana ta, kwalla na ciko kwarmin idanunta, kana ta yi sauri ƙasa da kanta don ba ta son ma mama ta fahimci wani abu daga gare ta. "Mama, lafiya lau. Na fito ne na saka wani abu a cikina." "Ayya, sanni, jiki falo ki zauna, bari yanzu ina zuwa." Bayan mama ta bi da kallo, kana ta ɗan rufe tsakiyar falon tana zama. Wani irin ƙamshi ta jina tashi tare da ƙarar sautin takalmi irin hirshu ɗin nan na mata 'yan kwalisa. A hankali ta ɗago idanunta tana sauke su akan fuskar Miss Lily, wace kallo ɗaya ta tuna ta da kuma haɗuwar su yanda ya kaya a kamfanin Aryan. "Sannu ɗan mata." Lily ce magana cikin wani irin sauya salo, tamkar wacce ba taɓa sanin Aisha Farida ba. "Yauwa, barka da zuwa." Aisha ta magana tare da mata alamun ta zauna ga gurin nan. Zama Lily ta, Aisha na kallon kafarta a sace, inda a nan ta kafar kamar na Larabawa saboda kyau. "Ke, ina son ne magana da oganki, za ki isa na masa da zuwa na?" Kallon Lily Aisha ta, kana ta danne zuciyar tare da cewa, "Okay." Ta ƙare magana tare da kallon hanyar da zai kai ta bedroom ɗan Aryan, inda tun jiya a asibiti bata ƙara saka sa a ido ba. A hankali ta miƙe, jiri na ɗibar ta, ta fara nufar bakin barin falon. "Yauwa, idan kin je ki ce masa masoyiyarsa Lili ta zo." Dam dam ƙirjin Aisha ya buga. San bata san lokacin da ta jiyo tana kallon Lili ba, idanunta duka sun farfito. Wani irin murmushi Lili ta ganin yadda haƙarta ke shirin cimma ruwa. "A'a, sorry yan mata, kawai ki ce masa Miss Lili ne." Juyawa Aisha ta tana barin falon ba tare da ta kuma ce mata komai ba.
Dama yaudara ta ne yake yi ko me? Amma kuma ai alƙawari ya min. Ko dan ya lalata min rayuwa shi ya sanya yayi deciding haƙura da ni saboda ina kitsan bare Roma. Limshe idanu ta hawa yana gangaro makuncinta, tana saka hannu tare da sharewa. Zaune yake yana bincike da laptop ɗin da ke gabansa. Gefensa ruwan roba ne, sai tarkacensa, wayoyi, keys da sauransu. Shigowa Aisha ta kanta a ƙasa don bata lura ko ta ga halin da yake ciki ba. A hankali ta tako zuwa inda yake tare da cewa, "Barka da safiya." Wani irin kallo ya mata mai kama da wulakantarwa, daidai tana kallon sa suna haɗa idanu. Ganinsa da ta yi daga shi sai t-shirt da boxer iya gwiwarsa ya sa ta saurin juya baya tana cewa, "Wata Miss Lily tana falo tana jiran ka." Okay, ya ce ba tare da ya damu da yadda ta yi masa ɗin ba. Text ɗin da Nawas ya turo masa ne ya ƙara kallo, kana ya miƙe yana biyo bayan Aisha Farida. A falo ya tadda ita da Miss Lilin, inda a nan ya tsaya na kallon Lily tare da faɗin, "Me ya faru?" Kallonsa ta kana ta kalla Aisha da yake shirin ci mata mutunci a gabanta, wanda hakan bai ma Lily daɗi ba. Kame kame ta wi tare da cewa, "Amsa, wannan yar aikin ka ne ko? So ya kamata ta bamu wuri. Magana mu mai muhimmanci ne." Kamar Aryan ya magana, Aisha ta miƙe tare da shirin barin wurin cike da ɓacin rai da jin muzantuwa. Wani irin dariya suka ji an ɗauka daga baya, wanda cikin sauri suka juya, banda Aryan da yake kallon kowannensu ɗaya bayan ɗaya. Yusra ce ta tako tana dariya har da kyakyatawa, kana ta ce, "Ai ai arki ce. Baki ga babu wayewa ba sai rashin kunya, wai kuma a haka take jin Aryan ne abin santa. Please kalle ta. Kalle ta ba, ƙasashe nawa kika taɓa fita a rayuwarki da har ke ƙoƙarin haɗa kanki da wanda ya fi ƙarfinki tamkar sama da ƙasa?" Idanun Aisha ne suka kaɗa ja, baya ta yi tana share hawayen fuskarta tare da barin wurin cikin sauri. Dariya Miss Lily ta saka tare da cewa, "Really? Eh mana, idan ƙarya na faɗa ta musa mana." Tab, ko iska na wahalar da mai kayan kara, Allah da ya kyauta. Ta ƙara magana tare da kallon Aryan da har a lokacin yake tsaye bai tanka shirmansu ba. Yanda ka san bai san ma me suke faɗi ba. Gyara zama Miss Lily ta tana cewa, "'Yan labai sa Aryan." Kallon ta a dake, fuskan nan babu annuri, yana farta mata, "What? Dama na zo ne akan maganan nan da hukuncin da ka zartar jiya." Wani irin kallo ya watsa mata a wulakance ya ce, "An?" Jikinta sosai ya la'asar ganin yadda yake mata magana a dake a kuma gajarce. Shi ne na zo na faɗa ko za mu ƙara wani sabon zaman ne a tattauna. Limshe idanunsa yana ware su a kanta, kana ya ce, "Okay," tare da juyawa yana bata wuri. Shiru ya ta da aka yi komai a gabanta. Haushi ne ya kama ta, to me hakan ke nufi da yanda Aryan ya yi a yanzu? A wannan rana yini Aisha ce babu karsashi tare da ita. Ta yi kuka har ta gode Allah. Ta tsaya a gaban madubi ta kare ma kanta kallo, kuma a nan zuciyarta ya ba ta amsar ba ta kai matsayin da Aryan zai so ta ba. Cutar da rayuwarta ya riga da yayi. Gwamma ta zo ta so Nawaz wanda ya san komai abin da ya faru. Da misalin ƙarfe 7 ne Daddy Marshal ya kirawo ta tare da tambayar ta akan tana son Nawaz. Hankali kwance kuma he's ready to idan ta nuna ba ta ra'ayinsa ba zai mata dole ba. Abin da ta faɗa ya ba wa mamalanta na mamaki, dan bata kawo Aisha Farida za ta iya amincewa da wani bayan Aryan ba. Komai da suke yi tsakaninsu a hannunta take kallon su. Tun shigowar ta ɗakin Aisha da ta ganta kwance tana kuka a jikinsa, ta fahimci shine ɓoyayyen masoyan nata da kuma yadda shi ma yake yawan maganar ɓoyayyen masoyan. Farin ciki sosai Daddy ya kuma a wannan daren ya sanar ma Daɗin Nawaz, haka ma Hajiya, inda a nan take take faɗin ya kamata a gobe a ɗaura masa aure bayan sakowar sallar Juma'a don kashe duk wata fitina da za ta bullo. A ranar mamalanta na ta kasa bacci, zuciyarta na faɗin anya biki masu yankar ƙauna ba. Shi dai Aryan bai ji labarin ba sai da safe. Zaune yake a gaban Hajiya Kaka wanda ya je gaishe ta. Mika masa wani jog tana cewa, "Amshi ka shanye yanzu tas," wanda babu musu bai san na meye ba ya kafa kai yana kyankyama dan ya manta da ya taɓa faɗa mata wai ba shi da lafiya. Tun kafin ya gama shanyewa ya ji abin shi ta fara sama ta yi car. Sauran ajiye jog ɗin yana cewa, "Hajiya, wannan na meye ne?" "Maganin ƙarfin maza mana. Kana ganin yau za a ɗaura auren Nawaz da an sako masallaci, amma kai har yanzu sha'awa ma baka da shi. Wannan ma na farko ne, zuwa yamma idan ya gama bin jikinka ka zo ka amshi wani. Ina so kai ma kai auren ne." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, kalmar da ya ambata kenan.
Wanda Hajiya Kaka ta tsaya tana sakin baki kamun ta ce, "Me kake nufi?" Bai tsaya bi ta kanta ba, ya miƙe cikin sauri yana ficewa daga sashen nata baki ɗaya tare da nufo sashen mamalantana. Wuce masu aikin yana nufar bedroom ɗin Aisha Farida, inda ya fara jin muryar Yusra tana cewa, "Na tausaya miki shigowa rayuwar yayana da kika yi Nawas. Biki fara kuka ba, yanzu zaki fara." Murɗo handle door ɗin yayi a zafafe yana shigowa inda ya nufo Yusra daga hannun daga hannunsa yana wanke ta da mari tas. Wani walwal ta gani yana tartsatsi, kana ta ce, "Aisha rayuwa ta ce, ba zan lamunci cin mutunci daga gurin kowanne daga cikin ku ba." Sauke hannunta ta yi daga kuncinta, cikin zafi ta fara cewa, "Dama na san ai son junanku kuke yi, amma sai dai ka makaro, dan ita din makira ce shiɗaniya, ta amince da auren Nawas wanda za a ɗaura yau da misalin ƙarfe 2:30. Sai ka aure ta na gani. Kuma ina maka albishir da cewa daga nan sashen Hajiya Kakanai dan na faɗa mata kai nake so, kai zan kuma aura, sai na ga mai dakatar da ni daga auren naka." Tana gama faɗin hakan ta juya fuhu tana ficiya daga ɗakin. Kallonsa Aisha Farida ta da har a lokacin idanunta na tsiyar da hawaye. Hannunsa ya kai na turbitsawa a cikin sumar kansa cike da rashin sanin mafita. Ganin haka ya sanya shi fara takawa zuwa inda Aisha take, duk da yanda yake jin sa kamar ana masa caji. Kallonsa ce tana ɗago idanunta tare da fashe masa da kuka mai ban tausayi. Rungume ce yana shafa bayanta a hankali tare da farta, "I'm sorry, I'm very sorry dear. Zaki bi ni mu tafi?" Saurin janye jikinta ta tana kallon sa kamun ta girgiza masa kai alamun a'a. Wani irin huci ya fasa mai zafi, kana ya sauke muryarsa ƙasa na rarrashi tare da cewa, "Please ki taho mu tafi. Ki share, ki ɗauka a yanzu ba ni ne Aryan ba wanda ya miki laifuka da dama. Ki ɗauka a yanzu ɓoyayyen masoyi ne a gabanki kuma yake roƙonki akan ki biyo sa. Za ki taho?" Yayi magana yana kallon ta, idanunsa duka sun kaɗa sun yi ja na tsabar tashin hankali. Kallonsa ta cike da jin narkakkiyar tausayinsa, ta nufe sa tare da shige masa tana kankame sa. "Ɓoyayyen masoyina, ka tafi da ni wuri mai nisa, kar ka bari na auri Nawas, kai nake so na yi rayuwa da kai na har abada kuwa." Ɗago fuskar ta yana faɗin, "Kin tabbata?" Cikin kuka ta girgiza masa kai, wanda kamun ce magana ya yi sauran haɗe fuskar shi da nata. Yana kissing ɗinta ko ina na fuskar ta har zuwa laɓanta. Jikinta ne ya haurawa don ta rabu da jin wannan bakon al'amarin nasa wanda bata saba da shi ba. "Yau za mu bar Najeriya mu tafi mu yi rayuwa mai daɗi, na baki kulawa da farin ciki mara iyaka." Yayi magana tare da ɗago fuskarta yana kallonta tare da sakin mata marmashi. Juyawa yana kallon kallabinta, kana ya nufi wardrobe yana fito mata da hijab. Hannunta ya riƙe yana ficewa da ita daga falon ba tare da mamalanta na ta sani ba, dan tana can falonta. Motar sai na fara ita yana budewa tare da sa mata, babu musu kuwa ta shige ita ma, shi kuma yana saurin komawa faɗinsa. Can kamar mintuna 3 ya fito hannunsa da briefcase yana shiga motar tare da barin cikin gidan da ita da shi baki ɗaya. Kallon Aryan Aisha Farida ce tana saka masa sabon kuka tare da kama hannunsa ɗaya wanda baya driving da shi. "Ya Aryan, kamar da ni gida, kamar da ni wurin mama, kamar da ni na haƙura mima mama da daɗi biyayya akan abin da suke so." Ku ta ji tayar motar nasu tana cin kwalta da ƙarfi yana ƙoƙarin haɗa masa haɗari. Rumtse idanunta ta tana saurin ƙanƙame su tare da mannasa da jikinta. Tana kwantar da kansa bisa saman ƙirjin. A dole kafin wani abu ya faru da shi, to ita ya fara faruwa da ita. Har ya fakin a gefen hanya bata sani ba ita. Idanunta na rufe sai addu'a take yi. Kallonta yana jan ajiyar zuciya mai ƙarfi tare da raba jikinsa da nata. Kallonta yana cewa, "Aisha, buɗe idanunki." A hankali ta ware idanunta tare da kallonsa, hawaye na ci gaba da kwaranya daga ƙaramin idanun nata. Hannunsa ya kai na ɗago da fuskarta wanda ya mata ƙur yana kallonta. Kusan na minti 2 kana ya ɗan motsa labbansa tare da cizon labbansa na ƙasa a hankali. "Aisha, buɗe idanunki, ki kuma kalli cikin idanuna yanzu." Jikinta sosai ya sanyi, a hankali ta ɗago da zagayayyun idanunta tana sauke su akan manyan idanunsa kamar nan dafawa. "Me yasa kika zaɓi auren Nawas a kaina bayan kuma kina suna?" Motsa bakinta tai tana girgiza masa kai tare da cewa, "A'a, kawai dai bana so wani abu ya same ka ne, saboda ni ma enough ya isa dan Allah. Aisha, kina sona? A ƙwayar idanunki na ga hakan, kuma gashi nan idan kin ɓoye a baki to fa ba za ki iya ɓoyewa a ƙwayar idanunki ba da kuma zuciyarki ba. Mama na ce, na san za ta fahimce mu.
Idan kuma kin nace zaki aure Nawas, to ki sani ba zan taɓa barin ki ba har abadan kwa. Cikin ɗan ɗaga murya na zafin zuciya ce, ki shirya auren mazaje biyu a lokaci guda. Sauran kallonsa ta tana cewa, ban gane ba. Ya fuskar da iska tare da kama hannunta yana ware 'yan yatsunta tare da murza su a hankali. Kika yi kuskuren auren Nawas, to ki sani kin jefa rayuwarki a cikin haɗari. Da fari ni ba zan rabu da ke ba domin ke matata ce, alkawari kika yi min. Ya Aryan, ban maka alkawarin aure ba, na yi alkawarin rayuwa da kai har abada dai. Dan ƙaramin tsake ja tare da cewa, to me rayuwa na har abada ba shine aure ba? To idan baki sani ba, yau ki sani. Kuma a yau za mu koma America da zama, ba zan taɓa dawowa da ke ba har sai an ɗaura min auren ki. Don haka ki bar wannan asara hawayen naki, ba zan taɓa maida ki gidan daɗi ba, kin bar gidan kenan. Sannan na biyu kuma, matsalar idan kika aure Nawas, shi matsayin mijinki, ni kuma haka yake nima, saboda tunda na yi mu'amala da ke ban ƙara cin karo da macen da na ji za ta iya ɗauka na ba kamar ki. So maganar aure a rayuwata in dai ba ke ba, babu wannan. Shi mijinki da dare, ni kuma da rana. Kin zaɓi wannan? Kin zaɓi wannan ishen mama? Ya ƙare maganar cikin wani irin salo na babu yanda za ta yi da shi. Hannun da ta sa tana share hawayen fuskarta, kana ta ce, za mu saka mama da kowa, za mu saka mama da kowa Nawas Aslam intention. Wannan su ya shafa, rayuwa ta ke ce. Ya yi magana tare da yi mata motarsa da yi ma motar saki yana haihuwa a saman kwalta. Wani irin ɓacin rai kawai ta ji ya taho mata dangane da shi. Cikin tsayayyen murya ta furta, ni kuma ba kai ne rayuwata ba, na tsane ka tun daga lokacin da ka ci min mutunci na. Ya Aryan, ba ka suna, kuma a yanzu ma na fahimci inda zancen naka ya dosa. Wato jikina kake so kuma kake bi. Idan da babu idan da da idan da da idan da babu da ba za ka ƙaunace ni ba ko? Kallon ta ya maimakon mata ga wani sauyi da gare sa, sai gani ta ya sakar mata wani ƙayataccen murmushi yana ɗaga mata gira irin na tace wannan, wato maganar ta banza, abin da ya tsara babu mai hana sa. To masu saurare, a nan za mu dakata.